Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin labaran na duniya daga nan Nijar TV Hausa. Idan yanzu ka fara ziyarar wannan kafa namu mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗaura bidiyon mu. A cikin labaran namu na yau za ku ji a birnin Yamai, shugaban da'irar birnin Yamai, Kanar Bubakar Samaila, ya gudanar da wani ziyara na wurin da aka gina ma manoma domin ije hatsi a yayin da suka gudanar da nomansu. A shi dai wannan gida da aka gina don ije hatsi, an gina sa ne da nufin duk lokacin da hatsi ya zo gwamnati ta siya ta ijiye a wannan gidajen, lokutan da suka dace akan fitar da wannan abincin domin siyarwa ga al'umma cikin sassauƙan farashi. An dai gudanar da irin wannan ziyara ne a gunduma ta 1 da kuma gunduma ta 5 domin ganewa idonsu wannan gine-gine da aka gabatar da kuma irin hatsin da ake ijewa a wuraren da aka samar domin wannan. Adamu Sale, hakimi da yake wakiltar yankin, ya bayyana cewa sun ji daɗin wannan ziyara, kuma shi kanshi da ya zo ya samu tarba mai gwaɓi daga al'ummar wannan yanki. A cewar su, gwamnati ta fitar da manyan kuɗaɗe ta kuma turo musu, kuma suna siyan abinci wato cimaka domin 'yan ƙasa su siyar musu a lokacin da ya dace. Ya ce sukan siyar da irin wannan lokacin ne da lokacin da suka fuskanci da kwai matsatsi, kamar irin lokacin azumi, domin mutane su samu abin da za su yi buɗe baki da shi cikin sauƙi. Ya ce a nan birnin Yamai yanki biyu ne suka samu wannan dama da aka gina musu gidan manoma inda suke ije kayan amfanin gonan da suka noma domin samun ci gaba ga mutanen yankin da kuma ije abinci domin kare kai daga shiga cikin matsala na ƙarancin abinci a lokacin tsanani. Ya ce bayan su sai mutanen Bayan Ruwa su ne suke da irin wannan gini da ya zo ziyara. Ya bayyana cewa sun ga amfanin wannan abun don domin tun daga lokacin da aka yi musu shi suka amfana da abubuwan da yake sa ake samarwa ake ijewa a wurin, domin idan aka ije akan siyar ma talakawa cikin rahusa da kuma